Yarena Addinina, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Kafin wani ya buɗe baki ya yi magana, ganin Iman aka yi ta daka tsalle ta faɗi can gefe, kamar wani ne ya yi bal da ita. Sai ta tashi a gigice, tana kallon wani gefe tana magana, kamar akwai waɗanda take gani wanda mutane ba sa gani. Cikin harshen Turanci take magana take cewa, "Ku rabu da ni, kar ku matso kusa da ni, ba ku za ku kashe ni ba, ku bar 'yan uwana Musulmai su kashe ni." Suhaib yana jin haka ya tashi da gudu ya fisgo ta, ya kawo ta tsakiyar malaman yana fassara musu abin da ya ji tana faɗa da Hausa. Sai suka gane cewar matsafan sun zo za su kashe ta, saboda ta tona musu asiri. Yanayin halin da suka lura Iman na ciki, shi ne matsafan suna riƙe da ita suna shirin su kashe ta. A gigice Suhaib yake janta yana so ya ƙwace ta daga hannun matsafan, duk da baya ganin su, ya san janta suke yi. Nan da nan manyan malamai suka buɗe Alƙur'ani suka fara karatu. Ba su kaɗai ba, jama'a da yawa suka ruga gida suka ɗauko Ƙur'ani, cikinsu har da Najib da ya kwaso ƙur'anan gidan gaba ɗaya. Suhaib ma ya karɓa, aka zagaye Iman ana ta yi mata karatu. Ta ɗora hannu a kai, ta sanya kanta cikin gwiwoyinta, kamar za ta nutse cikin ƙasa, saboda tsabar tsananin zafin addu'ar da take ƙona matsafan da suke jikinta. Ta miƙa hannu da ƙyar ta kamo bishiyar da ke kusa da ita, ta ƙanƙame bishiyar da ƙarfi tana yare wanda babu wanda yake jin yaren. Haka kuma bai hana su daina ragargazarsu da ayar Allah ba. "Mu muna son ta tun kafin ta rungumi addininku," ta faɗa cikin wata kakkausar murya wacce ko kusa ba ta yi kama da muryar mace ba. Cikin harshen Hausa take magana yanzu. Wani malami ya ce, "Ƙarya kuke maƙiya Allah, yau sai mun ga bayanku azzalumai, kamar yadda kuka kashe sai an kashe ku." Ana ta karatu an zagaye bishiyar da take riƙe da ita, ta rasa inda za ta sa kanta, idonta ya yi jajir sai zufa take keto mata, tamkar ana ruwan sama a jiƙe sharkaf. Ta sake cewa, "Kuna ƙona mu, kuna kashe mana 'ya'yanmu da jama'armu fa." Sai su kuwa masu karatun suka sake ɗaga murya suna karatun da ƙarfi. Uƙuba ta yi uƙuba, zafin ƙuna ya yi zafi. Sai Iman ta faɗi ƙasa, numfashi sama-sama. Bai sa sun daina karatun ba, ana ta jan ayoyi masu ƙarfi. Matsafan ji suke kamar ana musu ruwan wuta. Yau sun ga ta kansu, sun gamu da gamonsu. A yau suka yi nadamar haɗuwa da Iman. Sun yi dana sanin nacin da suka yi shekara da shekaru. Tuba suke, haƙuri suke bayarwa. Daga yau za su rabu da ita, ko hanyar da ta bi ma sun daina bi. Amma tuba da nadamarsu yau ba za ta yi musu amfani ba. Babu mai sauraron su, babu mai tausayin su, babu mai shirin sassauta musu. Tun ana jin abin da Iman take faɗa, har ta fara magana a hankali, yadda ba a fahimtar ta, har ta yi shiru. Ba ta cewa komai, ta rufe ido kamar mai bacci. Ba a tsagaita da karatun ba, yi ake ta yi. Can Iman ta yi magana, wannan karon muryarta ce. Ta ce, "Gaba ɗayansu ga su nan sun mutu, sun ƙone ƙurmus da wuta." Suhaib ya yi ajiyar zuciya ya faɗa a bayyane, "Alhamdulillahi." Ana ta karatun ba a daina ba, har sai da Iman ta tashi zaune daram, tana kallon kowannensu ɗaya bayan ɗaya, cike da mamaki. Sai ta tambaye su, "Me yake faruwa?" Suka tsaya da karatun, ita ma suka tambaye ta, me ya faru tsakaninta da matsafan? Ta yi shiru tana tunanowa can ta ce, "Na gansu suna ihu, suna ko kamawa da wuta. Daga ƙarshe suka faɗi suka mutu. Sun ƙone ƙurmus gaba ɗaya. Garinsu ya ƙone, kayan tsafinsu ma ya ƙone." Sai gaba ɗaya 'yan wajen suka yi kabbara. Malami ɗaya daga cikin malaman ya ce, "Muna miki albishir, kuma muna taya ki murna. Daga yau kin samu lafiya, kin rabu da su har abada.
Da izinin Ubangiji. Wannan wutar da kika gani tana ƙona su, karatun da muka taru muka yi miki ne, don haka mun ƙone su ƙurmus da ayar Allah. Iman ta ji daɗi da tun da uwarta ta haife ta ba ta taɓa ji ba. Sai ta rushe da kuka tana godiya ga Allah. Wani malami ya ce, to ai shi kenan, sai ta ɗauki kayanta ta koma gidan su Suhaib ta ci gaba da rayuwarta. Ku kuma jama'ar gari, kun ji da kunnuwanku, ba laifinta ba ne. Don haka ban da tsangwama da ƙananan maganganu. Samun mutum irin Iman sai an tona a wannan zamanin. Ta sadaukar da rayuwarta, ta sallama rayuwar jin daɗin duniya saboda ta shiga Musulunci. Sai kowa ya yi kabbara. 'Yan garin Doko gaba ɗaya suka ji suna son Iman saboda ƙarfin imaninta. Da gaske Iman take, tana son Musulunci da 'yan uwanta Musulmai. Yarinya mai kunya da ladabi, ko a hanya ta ga mutane za ta yi musu sallama, ta duƙa har ƙasa ta gaishe su. Haka jama'a suka gauraye wajen da yabonta. Suhaib ya ji daɗi sosai, har kamar zai yi tsalle saboda murna. Ya ɗauko jakar kayanta ya ɗauko mata takalminta ya ce, Iman, saka takalmanki, zo mu tafi gida, ki yi wanka, ki ci abinci ki huta kin ji? Ta sharɓe hawaye ta yi murmushin ƙarfin hali. Ta ce, na gode Suhaib, Allah ya saka muku da alkhairi kai da iyayenka, 'yan uwanka da mutanen Doko gaba ɗaya. Ba zan ƙara ko kwana ɗaya a garin nan ba. Yanzu lokaci ne da zan koma gida wajen iyayena, in ga halin da suke ciki. Alhamdulillahi, abin da na zo nema na samu. Na samu ilimin addinina. Zan iya kare addinina in kuma ba da hujjoji masu ƙarfi da za a yarda abin da nake bautawa shi ne gaskiya. Haƙiƙa zan samu iyayena in musu wa'azin da zai ratsa su, su karkato zuwa ga addinina, musamman mahaifiyata, ita na fi ji, ta mahaifina mai sauƙi ne, domin ya san gaskiya, ƙarfinsa aka fi kawai. Ga Mama Tabita mai ƙaunata, zan so ta kasance Musulma ba mushrika ba. Zuwa na Kano da Doko na ƙaru sosai, kuma a sanadiyyar haka na samu lafiyar ciwon da ya daɗe yana addabata. Malamai suka ce, ai haka ya yi, gara ki koma garinku ko hankalin iyayenki zai kwanta. Kin bar gida shekaru 2 kenan. Wannan hukuncin bai yi wa Suhaib daɗi ba, ransa ya ɓaci, jikinsa ya yi sanyi, ya shiga damuwa. Ba ya son Iman ta tafi ta bar shi. 'Yan sanda suka ce to ta shiga motarsu, su kai ta Kano sai su saka ta a motar garinsu. Suhaib ya yi caraf ya ce, a'a, ku bar ta gobe zan kai ta Kano in saka ta a motar garinsu. Babansa ya yi wuf ya katse shi ya ce, a'a, ka bari tun daga masu tafiya, ka bari a kai ta yau mana. Kafin Suhaib ya sake magana, Iman har ta shiga mota. Ɗan sanda ɗaya ya karɓi kayan Iman a hannun Suhaib ya saka a mota. Malamai suka shiga motocinsu, 'yan sanda ma suka shiga. Kafin a ja motar, 'yan garin suka baibaye jikin windunan da Iman take zaune. Suna ta yi mata sallama da fatan alheri. Iman tana hawaye tana miƙa musu hannu suna musabaha da bankwana. Ko rai kan ga rai? Zubaida da Naja'atu suka zo wajen Iman. Sai kuka ya kubce musu, su duka ukun. Zubaida ta yi ƙarfin hali ta ce, Iman, ki yafe mana abubuwan da muka yi miki. Ba ki taɓa yin fushi ba, ba ki taɓa kai ƙararmu wajen wani ba, ba kya gaba da mu. Cikin kuka Iman ta ce, na yafe muku tuntuni. Zubaida, ku yafe min ni ma. Suhaib da Najib suka ƙaraso jikin windon motar. Sai kuka ya sake ɓarkewa Iman, ganin hawaye daga idanuwan Suhaib. Suhaib ya yi ƙarfin hali ya ce, Iman, tafiyarki za ta iya haddasa min abubuwa guda biyu. Na ɗaya, zan iya rasa jin daɗi a rayuwata har abada. Na biyu, zan iya kamuwa da ciwon rashinki har ya ja in iya rasa raina saboda damuwa.
Iman, kar ki tafi ki bar ni. Ta ce, Suhaib, kar ka damu. Kada rashina ya haddasa maka ciwo. Allah ne ya haɗa mu, kuma shi ne zai raba mu a yau. Shi ne kuma idan ya so da izininsa za mu sake haɗuwa. Zai yi wuya in manta da ƙauna da halaccin da ka yi min a rayuwata. Babu wani mahaluƙin da ya taɓa sadaukar da rayuwarsa a kaina irin ka. Ka so ni a lokacin da na zama abar tsana, abar tsoro, abar gudu. Ina son ka ni ma, ba zan daina ba ko zai zamanto ba zan sake ganin ka ba har ƙarshen rayuwata. Ba ta ƙarasa maganarta ba aka ja motar suka tafi. Tana hangen Suhaib yana ta bin motar da gudu yana cewa, "A tsaya, a tsaya." Kuka mai zafi ya rubto musu ita da shi. 'Yan gari suna ta ɗaga wa Iman hannu har sai da suka daina hango motar. Gwaggo da 'yan matanta kuka suke tuƙuru na rabuwa da Iman. Haka jama'a da yawa ba su shirya yin kuka ba, amma sai suka ji hawaye ya kece musu saboda baƙin cikin tafiyar Iman. Sabo turken wawa. Iman ta shiga ransu, sun saba da ita ta saba da su. Za ku tausaya wa Suhaib idan kuka ga halin da yake ciki. A cikin ƙasa ya zauna, turmus yana damƙar sawun tayar motar da Iman take ciki. Najib ya daɗe yana ba shi baki, amma kamar zuga shi yake. Kowa ya watse ya bar su, shi da Najib a wajen. Suhaib ya ƙi tashi su tafi, shi kuma ya kasa tafiya ya bar shi. Suhaib sai roƙon Najib yake, Allah Annabi yake, ya tafi ya ƙyale shi a nan, shi ba zai koma gida ba. Najib ya ƙi tafiya. Baba ya fito sallah masallaci ya hango su a zaune sun yi jigum-jigum. Ya zo ya same su ya tambaye su me suke yi. Najib ya faɗa masa abin da yake faruwa. Ya shiga ba wa Suhaib baki a kan ya yi haƙuri, ya manta da Iman. Allah zai iya ba shi wacce ta fi ta. Suhaib yana dagewa, shi fa Iman yake so. Ga shi bai karɓi adireshinta na garinsu ba. Babu inda zai ganta. Haka Baba da Najib suka yi ta lallashin Suhaib. Da ƙyar Suhaib ya tashi suka nufi gida. Iman ta tafi ta bar Suhaib da tunaninta, begenta da tsantsar ƙaunarta. Ba ya walwala, ba ya son shiga mutane, balle ya yi hira da su. Daga masallaci sai ɗakinsa. Abincinsa kuwa idan ya yi cokali ɗaya biyu, ba ya iya yin na uku, sai ya ji ya kasa ci. Babu abin da yake yi sai tunaninta. Wani lokaci ya ɗebo wasiƙunta da hotunanta yana kallo, sai ka ga hawaye ya sunano masa saboda tsananin damuwa. Abin da ya fi tsaya masa a rai shi ne irin wahalhalun da ta sha a rayuwarta, shi ma ya sa ya ji ya ƙara son ta, yana kuma tausaya mata, yadda rayuwarta za ta ci gaba da kasancewa bayan rabuwarsu. Yana ganin abu ɗaya zai sa hankalin Iman ya kwanta a rayuwarta, shi ne idan Allah ya ba ta miji na gari, mai tsoron Allah, mai son ta tsakani da Allah. Wannan mijin kuwa ba kowa ba ne illa Suhaib. Ina son Iman tamkar yadda nake son rayuwata. Yadda ba zan iya wulaƙanta rayuwata ba, haka ba zan wulaƙanta rayuwar Iman ba. Allah ka ba ni Iman. Ina zan sake ganin ki Iman? Na rasa Iman, na rasa mace ta gari, mai kirki, mai addini, mai kunya da tsananin tsoron Allah. Suhaib yana faɗa yana kuka. Najib bai daina yi wa Suhaib nasiha ba, har lokacin da ya shirya ya koma Kano. Mahaifan Suhaib ba sa jin daɗin yanayin damuwar da Suhaib yake ciki, suna ta ba shi baki da nasiha kala-kala. Daga ƙarshe mahaifin Suhaib ya ba shi shawara ya shirya ya koma Kano ko hankalinsa zai fi kwanciya, har Allah ya sa aikin da ake nemar musu ya fito. Suhaib ba shi da zaɓi, ya san Kano da Doko duk ɗaya ne, tunda ba Iman zai gani ba. Bai ƙi yarda da shawarar mahaifinsa ba, ya shirya kayansa kakaf ya tafi Kano. Can ma ba ta sauya zani ba, cikin damuwa yake, amma yana samun ɗan sanyi a ransa, tunda ko da yaushe Najib yana tare da shi, ɗakinsu ɗaya.
Su kwana su tashi tare. Ko za su yi faɗa Najib ba zai fasa faɗa masa gaskiya ba. Yana cewa wannan damuwar da ya saka wa ransa babu abin da za ta ƙara masa illa ciwo. Iman dai ta tafi, zai yi wuya ta dawo, don haka gara ya bar wa Allah komai. Idan Allah ya so zai sake haɗa su, kamar yadda ita ma Iman ɗin ta faɗa, sai su haɗu. Tamkar dalmar wuta kalaman Najib suke yi wa Suhaib a zuciya. Su Suhaib da Najib su yi ta faɗa, wai don me zai ce ya daina damuwa Iman ta tafi kenan. Daga baya Suhaib ya fara yadda da zancen Najib. Gaskiya ne, babu alamar dawowar Iman. Ga shi wata da watanni, sai ya fara ba wa zuciyarsa haƙuri. Yana daddaurewa yana fita wasu harkokin. Baba Usman mahaifin Najib ya shigo da wasu motoci guda biyu iri ɗaya, masu kyau, kala ce kawai ta bambanta, ɗaya kalar ja, ɗaya kuma shuɗiya ce. Motocin sababbi dal a ledarsu, irin na zamani da kowanne matashi mai ji da kuɗi ko mahaifinsa mai ji da naira yake mafarkin samunta. Aka yi wa Najib da Suhaib albishir cewa tasu ce. Wai wayyo Allah! Najib ya ji daɗi har da ihu. Suhaib ma ya ji daɗi sosai. Suka je wajen Baba suka yi godiya suna bayyana farin cikinsu. Baba ya fi su jin daɗi, ganin ya yi musu gwaninta, kuma waɗanda ya yi domin su sun gode. A falon Baba suka haɗu, ana ta hira wasa da dariya. Ga mahaifiyar Najib ita ma tana taya su godiya. Ta ce, Baban Najib, saura 'yan matan Naja'atu da Zubaida. Ga shi su ma kwanan nan za su fara zuwa BUK. Kamata ya yi su ma a saya musu 'yar ƙaramar mota irin ta 'yan mata. Ko da guda ɗaya ce su biyu a ɗaukar musu direba ya koya musu. Bai Musa mata ba, sai ya ce su ma na aika Germany a cikin motocin da za a auno min za a taho da su. Kowacce tata daban, saboda idan ma aure suka yi su tafi da kayansu gidan mijinsu. Gaba ɗaya falon ya hargitse da murna. Suhaib ya sake duƙawa ya yi godiya, ya tashi ya nufi ɗakinsa. Yana murmushi a bayyane kada a gane labarin da yake zuciyarsa. Haƙiƙa Suhaib ya ji daɗi sosai da wannan abin arziƙin da Baba na Kano ya burge shi da 'yan uwansa, amma babu wacce ta faɗo masa a rai sai Iman. Da ma da ita za su ci arziƙin nan tare, ya ji a ransa, da ma Iman tana nan su shiga motar tare. A zahirin gaskiya ya ji ba ya son motar nan tunda ba Iman. Sai ya ji kuka ya kama shi, ya kulle kansa a ɗaki ya sha kukansa shi kaɗai, ya yi ya gaji. Tunda ya tuƙa ta ya je Doko ya nuna musu, ya dawo babu inda yake hawa motar ya je. Kullum yana gida a kwance a ɗaki. Ba kamar Najib ba, ai shi tun ranar da aka danƙa masa makullin motar, idan ya fita da safe sai da yamma zai dawo, ya ci abinci, ya yi wanka ya canza kaya ya sake fita sai ƙarfe 10 na dare kuma. Har yawo Najib ya fara damun mamarsa, tana masa faɗa tana masa misali da ɗan uwansa Suhaib, ba ya fita ko'ina, kullum yana gida. Don an saya maka mota cewa aka yi ka fita yawo da abokai? Sannan Najib ya fara ɗan zama a gida. Shi dai Suhaib ya zama tamkar butun-butumi a gidan, ba shi da tunani ba shi da abin yi sai ina zai ga Iman. Da ma ya ganta, ko a wane hali take yanzu? Yaya za ta kasance da iyayenta? Aikinsa kenan tunaninta. Suhaib na kwance kan gadonsa. Ɗaya daga cikin masu aikin gidan ta ƙwanƙwasa masa ƙofa ta ce da shi ya zo Baba na kiransa. Ya tashi ya nufi falon Baba ya iske shi shi kaɗai. Bayan sun gaisa ya tambaya, ina Najib? Suhaib ya ce ba ya nan. Baba ya gyara zama ya shaida wa Suhaib cewa Naja'atu da Zubaida sun sami admission a BUK Zaria. Suhaib ya yi murmushi gami da yi musu addu'ar fatan alkhairi da sa'ar farawa da gamawa lafiya. Sai Iman ta faɗo masa a rai, saboda su uku suke tare, ga shi su biyu za su fara jami'a.
Ya yi wa Iman sha'awar dama da ita? Jikinsa ya yi sanyi, idonsa ya ciko da ƙwalla, amma bai bari Baba ya gane ba. Baba ya ci gaba da cewa, "Don haka, ka shirya ka je Doko ka ɗauko su Naja'atu domin an ce min har an fara bayar da admission letter." To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai mu kasance a shiri na gaba.